فصل وسلم على نبي ولو على النبوة بنفسها فحبيبنا نبي. يا ربنا فصل وسلم على رسول ولو بين المرسلين فمحمد رسول. فصل وسلم على كاشف الكروب من يجيب الله الدعوة بسببه، ومن تأنكر أو تنكر أو شد أو ضاق عليه الإجابة فعليه أن يسأل الله بصلاة على حبيبنا محمد. إلهي فسل وسلم على من إذا صلي عليه تغفر الذنوب. إلهي فسل وسلم على من صلاة عليه ينور القبور ويوسع المنازل. يا إلهنا فسل وسلم على من أقرنت طاعتك في طاعته. فسل وسلم على من لا تحب أحد الذي لا يحبه. فسل وسلم على من لا تعذبه قلبا وجسما الذي أحبه. فسل وسلم على من أقرنت أسماءك في أسمائه، مولى الموالي، كريم الكرماء، عظيم العظماء، شريف الشرفاء، من أنزلت عليه القرآن ثم تصلي وتسلم على حقه. إلهنا فسل وسلم على من ليس لك له من مثال ولا لنا من ثانية محمد. فسل وسلم على واحد فرد من شمل الدنيا بالرسالة وأنقذ الناس من النار إلى الجنة وأزال عنا الجهل وزيننا بالعلم. باقي الدموع من مسح عنا الدموع وزيننا بالثقافة والعلم والعمل، وجاءنا بالتجارة والبيع وزينناها بالحلال. إلهنا إنك تعلم إننا نحب حبيبك، وكل شيء نحتاج منك نلجأ ببركته محمد. من له الرحمة والبركة والنعمة، سليم عن كل عيب، سليم عن كل عيب، خلي عن كل خطأ، والنبي الذي دائما على الموافقة والصواب والأجر، من قوله قول الله، من قوله قول الله بلا مراء، من له الحديث والسنة، ذي الدولة في الدنيا، وله الملك في القبور، وله الرئاسة يوم القيامة، وهو عمير في الجنة، نبي النعمة والسلامة. إلهي فصل وسلم على نعمة النعمة محمد رسول الله. اللهم صل على حبيبنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إله العالمين، فصل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Arama annabi.
Ya masoya Rasulullah, ya masoya Habibur Rahman, sani mun tare ne saboda manzon Allah. Ba abin da ita so da na ƙasashe da kuma waɗanda suke a state mabambanta da mutanen cikin gari da local government, dukkanin mu muka haɗa a nan sai dan girman maɗaukakin da duk duniya da lahira babu kamar. Mun zo ne kawai mai girmama Muhammadin Rasulullah. Wani ya girmama shi da azumi, wani ya girmama shi da ciyarwa, wani ya girmama shi da ambato, wani ya girmama shi da waƙe. Mu kuma muna girmama shi da duka. Duk abin da yake namu na Rasulullahi, in ba dan shi ba da ba mu zo ba, in ba dan shi ba da ba mu san Allah ba, in ba dan shi ba da mu bauta wa Allah ba. Gashi wankakke, amma yana da ta tamu, bai taba sabo ba, bai taba kuskure ba, bai taba an ce a gyara ba, bai taba wani laifi ba, bai taba kazanta ba, bai taba dauɗa ba, bai taba inuwa ba, bai taba kuskure ba, bai taba sakewa ba, bai taba tsaki ba, bai taba amma ba. Wankakke ne, kai ake jira ka yi a saka a aljanna. Shi ko taken sa ne ga taraka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wal yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Shi can a nan dan aljanna ne, dan ko shi ne mai mabudin aljanna. Mai gida shi.
Ke da makulli, annabi ne da makullin aljanna. Ayantacce ne, wankakke tsarkin Allah. Gashi nan ba malami, baya rubutu, baya karatu, duk mai rubutu, duk mai karatu almajirinsa ne. Mai kyakkyawan ɗabi'a wanda duka gani ɗan kirki a wajen annabi ya koya. Cikakken adili wanda duka gani da adalci kofar Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama yake. Mai kyakkyawar mu'amala har a zamantakewarsa da matansa. Karimi da fi kowa daraja daga Allah sai annabi, daga girman Allah sai na annabi, daga bin Allah sai bin annabi, daga yardar Allah sai ta annabi, daga girmama Allah sai annabi, daga ƙaunar Allah kuma sai ta Muhammadin Rasulillahi. Duk wanda ka kama in ba annabi ba, wallahi za ka yi nadamar da ba ta da ƙarshe. Za ka yi nadamar da ba ta da ƙarshe. Duk wanda ka kuma in ba karantarwar annabi ba ne sai kai tagumi. Wannan dalilinsa muka taru, ba wanda ake taro saboda shi Allah ibada lada, Allah ibiya ma buƙatar ka, sai wanda Allah da mala'iku suka taru suke masa salati. Ba wanda Allah yake so irin wanda Allah ya rufe shari'ar kowa ibar tasa. Ba ɗan gaban goshin Ubangiji irin wanda aka ɗauke alƙalamin zunubi a kansa. Ba wanda yake tare lan kudura wanda za a yi taron kiyama kawai don mu gan shi ya gifta. Babu wanda Allah yake ji da shi irin wanda yake fakana qaba qausaini aw adana. Magana mu ta jiya, kai ba Allah ba ne, amma ba mai imani sai da kai. Ba a shiga musulunci sai da kai. Ba kai ake wa sallah ba, amma mai kiran sallah sai da kai. Ba kai ake wa sallah ba, mai shiga sallah sai da kai. Ba kai ake wa sallah ba, duk wanda zai shiga sallah sai da kai. Ba kai ake bautawa ba, amma duk mai karatu Qur'ani sai ya faɗe ka. Cikakken annabin da ya fi kowa sai ka ji sunansa kuru-kuru ko kuma kinaya, ko da lamiri boyayye, ko a zo ma da kaula sannan girma. Dole a yabe ka ko a ciki ko a waje. Faɗakakken annabi wayayye wanda ya kintsar da iskancin duniya cikin shekara 23, wanda in ba a birge Allah to lallai annabi ya birge Allah, tunda Allah yake na cika maka addininka wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wai girman da ikai ya tare wa Ubangiji fada. A Hausa nake magana, wanda duk izage Allah annabi maganinsa ne, wanda ya tara Allah da wani annabi ya yi maganinsa. Mai jan kunnen watsatse ya zama kintsatse, wanda da shi ne lankwasashe yake miƙuwa, wanda ide ne ta duniya ta yi cif tun daga kai kallo ya ƙare. Wata uwa bayan Aminatu ba ta haifi kamar ka ba, wata uwa nan gaban Aminatu ba za ta haifi kamar ka ba. Kai kaɗai ka sauko, babu wanda ya sauko. Kai kaɗai ka taka ƙasa, ba ɗan da zai taka ta kamar ka. Karimi, karimi mai mazaje, duk da haka mai mata. Karimi mai manya, duk da haka mai tsofaffi. Karimi mai yara, duk da haka mai matasa. Karimi mai mala'iku, duk da haka da aljanu. Karimi mai bayi, ka gaya musu karimi mai Allah Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ba mai nadama sai mu yau mulki kiyama, mu za mu fi kowa da dama. Nadamar mu kuwa in mun ga girman ka mai gida, za mu ciji yatsa mu ce ina ma mun san haka kake, da mun ƙara ma ƙauna, da mun kura maleji da babu gurbi. Shi yasa muke kiran ɗan uwa, soyayya ɗaya ce, ɗaya ce. Idan ba za ka ɗauka ka ba Rasulullahi duka ba, to ya wadatu gabarinka. Qur'ani ma ya ga ma ba kai ba a bakin komai yake ba. Ta yi fa in tawallaw fa qul hasbiyallah alayhi tawakkaltu la ilaha illa huwa huwa rabbul arshil azim. Fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa in tawallaw fa inna Allaha la yuhibbul kafirin. Wani annabi muke da shi ba irin na kowa ba. Duk da Qur'anin Allah ya ce annabi kawo hadisi in an gana wa a dana. Duk da farillan Allah ya ce dan Abdu kawo sunna in an mantawa ai mata ka. Duk da girman kudurar Ubangiji yake zo da naka in an man zikiri kai ma ai ma salati. Duk da isar bawa in ga annabi ya koma farko.
Dole.
Jiya mun magana ne ɗan tsagariya a.
Da girmansa. Yau rana ce ta ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. A kafin na fara magana, fara majalisi, ina so da ni da ku mi abuwa. A ƙa'ida ta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Jabir bin Abdullahi ya zo gurin sa, sai manzon Allah ya miƙe, sai ya cire bargon jikinsa ya shimfi jefa masa, sai ya riƙe. Kamar ni ke yi zauna a kai, ya ce a sai ya jefa masa, sai shi ma riƙe, kuma jefa masa, ya ce to bara a riƙe a hannuna. Sai me yasa? Ya ce a annabi yake cewa idan idza ja'akum karimu qaumin fa akrimuhu, idan shugaban mutane izo muku ku tashi ku girmama shi. A ɗabi'a ta Rasulullah, inda ya zuwa asar hadisi, wa yukrimu kulla karimin, annabi yana girmama dukkan wani mai girma. A kowa ya ga waɗanda suke tare da ni, mu fa ba mu da wata sila da kowa. In ka girmama annabi na ba wani tsoro, ba wata shakka, ba wani haufi, haka jama'a ta biki. Ka girmama annabi bai girmama ka. Me kuke so ce ba haka? Waye gwanin mu? Wa ake so? Wa aka bar mu? Wa ake ba mu? Wa ake gatan mu? Wa ake cin mu? Wa alkiblar mu? Wa hujjar mu? Wa kuma mai tsira? Wa hada mu da Allah? Muhammadin Rasulullah. Ya masu ya Rasulullah, ko Allah kake so ya soka, ko Allah kake so ya soka, ka riƙe annabi. Idan kana so ku yi faɗa da Allah, ka taɓa Muhammadin Rasulullah. In kana so ka zauna lafiya da Allah, to ka zauna lafiya da manzon Allah. Alaƙan mu da kowa ɗan Abdullahi. Ba wata magana da zan ƙara muku a nan. Inda suka zo mana dan annabi, wallahi ko mun addu'a ko ba mu addu'a ba, inna mal a'malu bi haka ita ai. Wani kun gane a to bakin mu ne na annabi, to ba dan ma sai girmama mu, mu kuma bai sa ba za mu girmama su ba. Allah ya saka musu da khairan. Inda suka zo lafiya, Allah ya maida su gida lafiya. Allah kuma ya kafi kowa sanin buƙata ta da taku da tasu. Allah ina yi don Muhammadu Rasulullah. Kaga Allah ya maida ran matacce dan manzon Allah. Ya tafi gawa don Muhammadin Rasulullah. Ya sa dutse ya magana don Muhammadin Rasulullah. Ya ba wa tsinan nema don manzon Allah. Balle mutumin da izo da manzon Allah. Allah ya biya mana buƙata. Allah kuma ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Kullum abin da muke faɗa, fadaina ku bil arwahi law kana yuftada. Muna ba da fansar ranmu mu fanshi girman annabi idan da za a karɓa. Wanda ya zo maka dan Rasulullah, dole za ka yi. Allah ya saka muku da khairan. Allah haɗa mu da Muhammadu Rasulullah. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya biya buƙata. Allah kuma ya haɗa mu gaban manzon Allah. Wannan ƙazamiyar duniya da za ta ƙare, Allah ya sa ƙarshen kalmar la ilaha illallah. Allah ya sa kuma a hannun Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A haka ike. Allah ya saka muku da khairan. Akwai mataimakin commissioner of police, dama dan dai ya zo da yin da maganar commissioner, maganar office ne, amma ai shi dan nan ne, ba haka ba ne? Dan nan ne da shi muke faɗi ta tun ma ba a kai a haka ba. To amma Allah ya saka masa da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Duk kewayen da za a yi, Allah ka riƙe mu dan annabi, ka ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Addu'a da muke ta yi, shugabanni na gari ya Allah, wanda za ku ba mu amana, wanda ba zai ba mu amana ba ƙarasa.
Allah ya bashi. Wanda Allah zai ba mu amana mu ko mai cunturu do mu bashi. Allah ya bashi da Muhammad. Allah ya saka muku da khairan, Allah ya saka muku da khairan. Na gode, na gode. Na sani in na ci gaba da bayanin tsawo zai dan sai dai awa 2 zan aji. Kuma kewaye ne da su na guraben da ake kiran wanda muka fi ƙauna Muhammad. Ba ka matsawa, kakka tsamama, kakka taurara, kar ka zalunta. Lafi na gode, na gode, na gode. Allah ya kai ku gida lafiya. Allah ya mu Muhammad Rasulullah. Ai sai mun wa mai gida sallah salati. Bi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. إلهي بجاه رسول الله اغفر لنا ذنوبنا، كفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. صل اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma ubanmu, yayanmu, ƙaninmu, kuma abokin tafiya, Sheikh Saru Sani Jambulo, masu girma iyayenmu, malamai, shehunne da suke wannan guri mai albarka, ‘yan uwa sha'irai da suka zo wannan guri domin taya mu murna ta maulidin manzo sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwa matasa masu hidima ga addinin musulunci ta kowane fanni, sauran 'yan jaridu, jami'an tsaro, sauran al'ummar musulmi, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yau wannan taro mai albarka, taro na maulidi tunawa da haihuwar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rana ce wacce take ta shiga tarihi a cikin rayuwarmu na al'umma musulmi baki ɗaya. Kuma rana ce wacce muka taru domin neman tabarraki, domin taya juna murna akan wannan babban abu na zagayowar haihuwar cikamakin annaba Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka irin wannan hidima da wannan bawan Allah yake duk shekara tare da 'yan shura nasa da manyan malamai da sauran al'umma, abu ne wanda za mu ce Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saka maka, ya saka wa al'umma musulmi da mafificin alkhairi. Muna yi maka addu'a, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon rai. Wannan hidima da kake yi, Allah ya sa aljanna makoma. Iyaye, kakanni, duk waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji gansu, Allah ya rahamshe su, su ma Allah ya sa aljanna makoma. Ta mu gaba ɗayan ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muna cike da farin ciki, muna cike da annashuwa ganin wannan cincirundo na masoya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika Kano Allah ya albarkance ta. Babbar albarka shine masoya, zunzurutun masoya na Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Duk bala'i, duk wani ibtila'i, duk masana sun sani jihar Kano Allah ya kare ta. Ba kuma wani abu bane saboda wannan al'umman musulmi da kullum zuciyarsu tana ga Muhammad Rasulullah. Muna kira ga al'ummar musulmi mu ci gaba da jajircewa, mu ci gaba da yin abin da ya kamata na inganta wannan addini namu wanda yake shugaban shine Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehunni, iyaye da kakanninmu wanda suka tsaya suka yi hidima ga addini, ga soyayya ta manzo sallallahu alaihi wasallama, mu ci gaba da koyan abin da suke yi, mu ci gaba da aiwatar da shi. In Allah ya yarda, Kano za ta ci gaba fiye da yadda aka santa. Da haɗin kan al'ummar musulmi, duk wani bala'i zai kau. Da addu'o'in kunan kaɗai muna da yaƙini Allah subhanahu wa ta'ala zai dawwamar da arziki da wadata da zaman lafiya a jihar Kano insha Allah. Ina so ne amfani da wannan dama mu sanar da ku cewa jagoranmu mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine ɗan takara na shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, shi ma ya so a ce yana jihar Kano a wannan rana domin ya samu halartar wannan abu. Amma saboda wasu abubuwa yana tafiye-tafiye, a halin yanzu yana Lagos. Ya so a ce a ɗauko jirgi ya zo, abubuwa sun masa yawa. Ya umarce mu domin yi wa ɗan uwanmu fatan alheri, mu yi wa al'ummar musulmi fatan alheri. Ya kuma roƙi yadda ake wannan guri a ci gaba da addu'o'i musamman ga jihar Kano da kuma Najeriya baki daya. Yadda kuka haɗa wannan guri, Allah ya sa a gama taro lafiya. Ubangiji Allah ya dawwamar na da dukkan albarkan da take wannan jiha da ƙasa baki daya. Yadda muka taro a nan, Allah ya sa mu yi taro mu gama lafiya, kuma Allah ya haɗa mu a ranar gobe kiyama a cikin aljanna madawwama insha Allah. Muna godewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.